Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jama'a, wallahi abubuwa sababbin da'awa irin sababbin da'awan 'yan Boko Haram na ta ƙara bayyana a cikin da'awar da wasu matasa daga cikin malaman Izala Wahabiyya suke yi ƙarara, wallahi tallahi. ‘Yan uwa, mun kawo muku wani yaro, sabon yaran rake, wani ɗan tsitan yaro wanda kai kana ganin yaron nan, astaghfirullah, zaka iya cewa akwai yunwa a jikinsa. Yaron nan wanda bai fice shekara 16, 16, 17 ba, ya ma kai kuwa, wanda ya fito yake dinganta cewa ko uwarsa ce ta rasu ta mutu tana kan biɗa. Wato in an suka ce biɗa, ɗan biɗa, wato ‘yan ɗariƙa kenan. Kowa ya san abin da suke nufi. To ko uwarsa ce ta musu ta mutu tana kan wannan aƙidar, to wallahi ba ruwansa da ita, ba zai mata addu'a ba, ba za a kai shi makabarta a binne ta tare da ita ba, hasali ma ba zai sallace ta ba, kawai zai ci gaba da harkarsa, ya tafi kasuwa, je harkokin kasuwancinsa. Wanda kowa ya san irin wannan da'awar haka Boko Haram ta fara. Kuma wannan yaron da muka kawo muku, kowa ya sani raddi yake wa manya-manyan malamansa su Daurawa da su Fantami akan sun ce Allah ya ji ƙan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To yanzu ya ƴan uwa, ga wani shi ma wannan yaron, ko da yake shi wannan yaron aƙalla yanzu da fitowarsa zai iya yi irin wata 4 zuwa wata 6 ɗin nan da yake fito da fitowarsa. Kuma wannan yaron da ni ina tunanin ɗalibin Malam Guruntum ne, saboda ina yawan ganin hotonsa tare da Malam Guruntum. ‘Yan uwa, ku ji abin da wannan yaron yake faɗi, wai ba a yi wa ɗan bidi'a sallama, ba a zama tare da ɗan bidi'a, ba a musabaha tare da ɗan bidi'a. A yanzu wai lokacin da yake wannan bayanin, duk wanda ya ji wannan kuma ya ci gaba da zama da wai wanda yake ɗan bidi'a, ma'ana duk ɗan ɗariƙu, to shi ma ya zama ɗan ɗariƙa, a guje shi. Da wasu kalamai da ya faffaɗa wanda da haka Boko Haram ta fara. Da haka Boko Haram ta fara, ga sunan aƙidun yana ta bayyana, yaran nan ana suna ta yaye ƙananan yara da irin wa'annan aƙidun. Yanzu ga wannan yaron nan, kowa ina ga mutane da yawa za su iya sanin yaron nan. Yanzu ya kai kamar shi wata 4 da fitowa, tunda tun da ya fito dama da irin haka haka ya fara fitowa. Kuma har an samu mutane suna ta bin sa a cikin ɗan izalin, suna goyon bayansa da sauran maganganun da yake yi na rashin mutunci. Yaron nan lokacin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu, ya fito ya ce Allah ya ji kansa da sauransu, amma bayan kwana 2 zuwa 3 ya fito ya ce shi ya janye duk wannan yaban da yawa Sheikh Dahiru Bauchi da addu'ar da ya mai, ya janye ta, saboda ya je ya yi karatu, ya gano cewa ai maganganun da ya kuskure ne, kuma ba aya ba hadisi sai maganganun malamansa da ya kawo, malamansa na wahabiyanci. Ko yanzu a wannan maganganun da ya yi bai kawo aya ba, bai kawo hadisi ba. Mun zaci zai kawo aya ko hadisi, bai kawo ba, sai su Imamul Barbahani da ya kawo wasu malamansa na wahabiyanci wanda ya ce sun ce a cikin Sharhu Sunna kaza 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 kaza, bai ja aya ba, bai ja hadisi ba, akan wannan aƙidun malamansa na wahabiyanci kawai shi ya kafa hujja. Shi yasa zaka ji in ana sukansa ana ce musu sunnar Ibn Taymiyyah suke bi, ana ganin kamar cewa bai gamata a dinga gaya musu haka ba. To kaga yanzu wannan an masu cewa sunnar Ibn Taymiyyah suke bi suna da ƙanshin gaskiya kenan. Yan uwa, bara mu sa muku yaron nan kuji kuji shi kansa wannan bawan Allah ya ce mai da wannan yaron martani akan irin abin da yake faruwa. Kaga daga haka nan gaba idan suka yi ƙarfi sai dai a dinga fara karkashe mutane, duk wanda baya kan aƙidar su za su kashe shi ne kenan. Allah ya kyauta, Allah ya tsare mu daga sharrin irin wa'annan mutanen. Ga gwamnatin mu ba ruwanta da abin da yake faruwa na a cikin harkar addini, su kawai siyasar su ce a gaban su. Allah ya kyauta.
Ba a musafaha da ɗan bid'a, ba a yi wa ɗan bid'a sallama. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, kuma ba a zama da shi. Ba ni na faɗa ba. Al-Imam al-Barbahari a cikin littafinsa na Sharh Sunna Yake cewa idan ka ga mutum, wa idza ra'aita ar-rajula jalisan ma'a sahiba bid'atin fahadhirhu wa 'arrifhu. In ka ga mutum yana zama da ɗan biɗa, yana abota da ɗan biɗa, Imam al-Barbahari yace ka faɗa masa wannan ɗan biɗa ne, kuma ka gargaɗe shi, ka ce mishi wannan ba daidai bane, wannan ɗan biɗa ne, ka gargaɗe shi. Al-Imam al-Barbahari yace in kuma ya ci gaba da zama da shi bayan ya san cewa shi ɗan biɗa ne, Imam al-Barbahari yace shi ma ɗan biɗan ne. Duk wanda koma bayan wannan karatun namu ya je yana abota da ɗan biɗa, ɗan biɗa ne shi. Haka karatun yake.
To ai sai ka ƙarasa sauran ne. Idan ya ƙi hannuwa, ka ɗauki takobi ka sare shi, saboda na san halatta jinin ɗan adam a wajen ku ba wani abu bane. Ba ku ɗauki ran ɗan adam a komai ba, ka sare shi. Wannan shine ƙarshen magana ne. Ko baka faɗa ba wani zai faɗa gaba, na sani. Ɗan matsiyata. Mutum yana sallah lokaci biyar kamar yadda kuke yi lokaci biyar, yana azumi lokaci biyar, lokacin Ramadan kamar nan da kuke watan Ramadan, ya je aikin hajji ya dawo yana furta kalmar shahada a bakinsa. Amma saboda baya wannan ɗan iskan ƙungiyar naku, in ya gaisa da ni karin gaisa da shi, in ya min sallama kada in amsa, in ya mutu karin je jana'izansa. Saboda menene? Saboda bai shiga wannan tsinannen ɗan iskan ƙungiyar naku ba. Ni tangon ma da na ina ke gode Allah, waɗanda suka karantar da ku waɗannan munanan 'yan iskan aƙidun, kun juya yanzu kun dawo kansu, uwarsu kuke ci. Kuma na san nan gaba kaɗan, nan gaba kaɗan za ku halatta jininsu. Waɗanda dai suka koya muku ne kuka zo kun ce musu ba su iya ba yanzu. To tangon aka ce kare zai juya cinye mai shi. Don na san nan gaba kaɗan za ku halatta jininsu. Kamar da su ji wani yaro da ke cewa in iyayenka 'yan bidiya ne za ka iya kashe su. Abin da ke nufi kenan. Sannan ka zo kana gaya min wannan magana da kai da Imamu Balbari ne ko Buhari ne,